Sunayen Allah mahi tsarki da siffofin shi na kamala mahi ɗaukaka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun, kamar yadda zo aya ta 180 cikin suratul Araf, sura mai lamba 7. Allah ce sunaye kyawawa na Allah ne, ku roƙe shi da su, sannan ku bar waɗanda suke karkacewa game da sunayensu, da sannan za a saka musu game da abin da suka ci suna aikatawa. Mai iman da cewa Allah na sunaye kyawawa waɗanda suka yi daidai da shi, waɗanda ya tabbatar ma kanshi su, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar mai kai tabbatar mashi da su, mai imani da su. Ga sunan misali, ko ne in muka ɗauka ƙarshen suratul Hashar, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Aya ta 23 zai zama da ta 24 cikin suratul Hashar, sura mai lamba 59. Kaga nan ma Allah ya bujiro mana da sunayen shi. To mun imani da Allah na da sunaye kyawawa da siffofi na kamala akan ka'idar laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, aya ta 11 kenan cikin suratul Shura, sura mai lamba 42. Babu abin da ya tamka da Allah, kuma Allah shine as-sami', shine mai ji, shine mai gani. Annan ne ya kamata ka san da cewa in Allah ya ce yana gani, kar ka siffanta cewa Allah ganin shi irin naka ne. Ka yarda cewa yana gani, ya ce yana gani, ka yarda da wannan. Allah ya ce yana ji, jin Allah ba irin naka bane ba. Allah ya ce yana damƙa, ka yarda cewa Allah yana damƙa, ba irin damƙar da kake yi ba. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, ka yarda da wannan ne. Ba sai ka tambayi yayayi ba, tambaya game da wannan biɗa ce. Shi ya san da wato abin da ya zama daidai da shi. Akwai abin da hankalinka ba zai iya ganewa ba. Hankalin namu tawaye ne, takaitacce ne. Allah ya bamu bakin gwalgwadon abin da ya kamata ya bamu don saboda mu bautata mishi. Amma akwai abin da in ɗan adam ya kutsa ga tambaya sai ma ya hita daga bauta Allah subhanahu wataala, sai ya hita daga musulunci. Saboda wani abin ya haƙarin shi, imani da ake so kai. In Allah ya faɗi abu, ka yarda da Allah ya faɗi. In manzo Allah sansa ya faɗi abu, ka yarda da shi. Yanzu misali, an ce akwai rayuwa cikin kabari. Yanzu in ka fito na kabarin mutum matacce, ba za ka gane yana rayuwa ba. Amma kuma dole mu yi imani da wannan, tunda annabi ne ya faɗi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi imani da wannan. An ce mana lahira akwai aljanna, akwai wuta. Tukun ba mu je lahirar ba ko, amma tunda Allah ya faɗi da manzon shi, dole mu yarda. An ce a za a tashin alƙiyama, tukun ba mu halarci tashin alƙiyama ba, amma tunda Allah ya faɗi da manzon shi, dole mu yarda. To wannan shine imani. Sannan yan uwa, sunayen Allah ba su takaita ba ga 99 ba. Lalle akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah na da sunaye 101, wanda ya kiyaye su yayi aiki da su, to makomashi aljanna. To wannan hadisin ba yana nufin cewa sunayen Allah ba sun takaita ba akan suna 100.